Wannan dai ba shine karon farko ba da gidauniyar Igi Baba, wacce Honorable Umar na Mashaya Digi ya assasa, da take bayar da gudunmuwa domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma, musamman ma marayu da kuma mata waɗanda suka rasa a mazajensu da ma waɗanda suke gwauraye. Wannan na da manufar ƙarfafa musu su zamo masu iya dogaro da kansu da kuma marawa ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris yake yi wajen kyautata da kuma inganta rayuwar masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma. A tun farko da yake jawabin maraba, shugaban kwamitin shirya taron na wannan shekara ya bayyana cewa marayu da dama ne da kuma mata zawarawa su ne za su amfana a wannan karon. Ya jaddada ƙudurin da suke da shi na kamanta gaskiya da adalci ga duk waɗanda za su amfana. Da suke nasu jawabi waɗanda suka halarci taron, Injiniya Sagir Bello, wanda ya wakilci Honorable Bashar Aliyu Buhari, da kuma kansila mai wakiltar mazaɓar Digi da sauran waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu, Alhaji Tukur Wasoso, sun bayyana gamsuwarsu da kuma jinjinawa Honorable Umar na Mashaya Digi bisa ɗawainiyar da yake yi wajen taimaka masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma da ɗan abin da yake samu.
A jama'a mutanen Digi da kewayenta, ina mai ƙara taya ku albishir da samun irin zaƙaƙurin ɗan siyasa jajirtaccen mutum irin Honorable na Mashaya Digi. Da Allah, samun Honorable a cikin yanki ba ƙaramin abin albishir ne gare ku. Ko da a Birnin Kebbi mun san amfani ne matuƙa. Marasa ƙarfi na yankinmu da gajiyayyu da marayu su ma sun san amfanin Honorable. Ina mai ba ku tabbaci, izinin lahi, duk inda wata dama take da alkhairi da ci gaban yanki yake da nan Digi, Local Government, Birnin Kebbi, Kebbi State gabaki ɗaya, to Honorable sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Wannan abin da ya ce zai zo ya yi ba baƙo ne ba, can shekaru da shekaru tun ba mu zuwa muna jin labari, kuma har ga yanzu duk abin da zai yi, Allah ya riƙa kuma haka. A fatar abubuwan gada zai raba wanda za su same shi, Allah ya sa ya amfane shi. Shi kuma Allah ya saka mai alkhairi.
Da bisa wannan sun jaddada kiran su ga gwamna Dr. Nasiru Idris da ya ƙarfafa Umar na Mashaya Digi ta yadda shi ma zai taimaka ta ɓangarori daban-daban.
Wannan aka kira da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ƙara dubawa a samu wata babbar kujera wadda ta dace, ba sai mun roƙa ba, ba Alhaji Umar na Mashaya.
Haka zalika sun yi kira ga waɗanda za su amfana da su yi cikakken amfani da tallafin da suka samu. Da yake nasa jawabi, uban ƙasar Digi ya bayyana wannan namijin ƙoƙari da Honorable Umar na Mashaya Digi ke yi a zaman sadaqatul jariya, kuma ya bayyana cewa yin hakan zai taimaka ainun wajen inganta rayuwar al'umma, musamman wannan yanayi da ake ciki.
Wannan babban aiki na taimako kuma sadaqatul jariya wanda yake za a baiwa mata marasa aure da kuma marayu da kuma 'yan uwa abokan arziki na Honorable Alhaji Umar na Mashaya Digi, Zaruman Digi.
Da yake nasa jawabi, wanda ya assasa gidauniyar ta Igi Baba, Honorable Umar na Mashaya Digi, ya bayyana cewa ya yi hakan ne ba don komi ba sai don tallafa masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma a dukkanin mazaɓu 10 da ake da su a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo.
Kowace mazaɓa ina da coordinator da ka rubutu a kowace shekara, kuma alhamdulillahi ina da tabbacin wannan mazaɓin ne 10 na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo kowa zai samu abin da ya kamata ya samu, insha Allah.
To maganan marayu da zaurawa da waɗanda Allah ya ci suwa duka ina musu fatan alheri. Kowa samu ya gode Allah.
Haka zalika ya amfani da wannan damar inda ya kalubalanci 'yan adawa da su fito su bayyana wasu ci gaba da suka samar a yankunansu daban-daban. Haka zalika ma da waɗanda suna cikin jam'iyyar APC kuma suna riƙe da mukamai, su ma ya kalubalance su da kuma bayyana gazawarsu a ɓangarori daban-daban.
Mun ƙalubalance su su zo su gwadi aiki, mu gwadi aiki. Ai ba da zagi ko da hauka ko da ƙarya ko da ɗaukan ai ta ɗumi na shirme da shi aka siyasa ba, da shi aka siyasa. Siyasa talaka taimako ne aka yi a gane an taimaka.
Ya jaddada ƙudurin da yake da shi na ci gaba da fitowa da kuma ɗaukar matakai daban-daban da za su ƙara ƙarfafawa da kuma kambama gwamnatin gwamna Dr. Nasiru Idris a ɓangarori daban-daban. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.